Ƙungiyar Taliban ta ba da umarnin rufe shagunan yin kwalliyar mata a cikin wata guda. Masu shagunan da masu fafutukar kare haƙƙin mata sun bayyana matakin a matsayin mummunan koma baya ga mata a Afghanistan. Farhunda Faimani na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙungiyoyin rajin kare haƙƙin mata sun bayyana cewa wannan dokar ta haramta yin sana'ar gidan gyaran jiki da Taliban ta ƙaddamar zai daɗa jefa mata cikin talauci da kaɗaici. Sabon dokar, wacce ta umarci masu shagon gyaran jiki su daina sana'ar kuma ta ba su wata ɗaya su rufe shagunan baki ɗaya. Matakin da zai daɗa sanya matan Afghanistan cikin yanayi na takura bayan wasu dokoki da gwamnati ta sanya waɗanda suke takurawa mata. Wata mata mai irin wannan sana'ar shagon gyaran jiki a Kabul da ake kira Banu Amiri, wacce ta nemi a sakaye sunanta, ta ce tana jimamin irin halin da iyalanta za su shiga daga sa'ilin da dokar za ta fara aiki. Muryar matar kenan a nan take cewa, idan na rufe wannan shagon wanda ta nan nake samun rufin asiri, 'ya'yana za su daina zuwa makaranta. Wato wannan yana nufin za su rayu babu ilimi. Sannan idan zan daina sana'ar, to lallai zan gaza biyan kuɗin hayar gidan da muke ciki. Akwai shagunan gyaran jiki na mata sama da 12,000 a Afghanistan, sannan sama da 3,000 daga cikinsu a Kabul suke, bisa alƙaluman ma'aikatar cinikayya da zuba jari na Afghanistan. Wannan dokar ta sanya ayar tambaya akan alkawarin da 'yan Taliban suka yi na ba mata damar a dama da su a ɓangaren sana'o'i. Mafita ga matsalar mata na samun kuɗaɗen shiga ita ce ta hanyar kafa sana'o'i. Yanzu da doka ta ce su rufe shagunan gyaran jiki, mata da dama da suke ɗaukan ɗawainiyar iyalansu za su rasa ayyukansu, sannan za su rasa kuɗaɗen shiga. Kana, wannan zai sa su fuskanci matsin rayuwa da zai sa su tagayyara ba tare da wata mafita ba. Heather Barr, muƙaddashin darakta ce a sashen kula da haƙƙoƙin mata na ƙungiyar Human Rights Watch, kuma ta bayyana damuwa da irin koma bayan da matan Afghanistan za su fuskanta da zarar wannan doka ta fara aiki.
This is not about whether you can go and
Ta ce wannan ba batu ne na ko mutum zai iya zuwa shago a yi mishi gyaran gashi ko farce ba. Shagunan gyaran jiki suna zaman wata hanyar da mata suke samun damar cuɗanya da 'yan uwansu mata don samun tallafi, musamman idan ya kasance matan sun rasa inda za su je su samu taimako wanda ya haɗa da tallafin shawo kan matsalar cin zarafi a zamantakewar aure. Saboda haka wannan babbar asara ce ga mata baki ɗaya. Matar nan mai shagon gyaran jiki na Banu Amiri da sauran 'yan uwanta mata masu sana'ar gyaran jiki sun ce suna so Taliban ta sake yi wa wannan dokar garan bawul. Ta ce buƙatar mu ita ce su kawo tsari da yadda za a gudanar da sana'ar shagon gyaran jiki, amma ba wai su rufe baki ɗaya ba. Kada su haramta mana inda muke samun rufin asiri. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga Taliban ta janye wannan dokar, wacce ta ce zai yi wa tattalin arzikin ƙasar rauni. Kana zai saba alkawarin da suka yi na tallafawa mata su tsaya da ƙafafunsu, musamman a fannin sana'o'i.